To fa, yadda aka gudanar da live video tsakanin sojojin Najeriya da 'yan bindiga ya ɗauki hankalin jama'a da yawa a faɗin ƙasar. Wai a ce sojoji ne suke yin live video da 'yan bindiga a shafin TikTok, sai ka ce shirin fim ɗin Hausa. Wannan abu ya ɗauki hankalin mutane da dama, wanda a yanzu haka mun zo muku da bidiyo na wasu sojoji da kuma 'yan bindiga wanda suka yi wani live video a shafukan sada zumunta irin TikTok. Wanda a yanzu haka muna ɗauke da bidiyon, kuma za mu saka muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin ku ji abin da sojojin suka yi da 'yan bindigar a wannan live bidiyon. Amma kafin zuwan bidiyon, dan Allah, in wannan shine ƙofar shigowar ka wannan tasha tamu mai albarka, to ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu da kuke yi mai suna Kano Hausa News TV a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Ɗaya daga cikin sojojin Najeriya wanda aka fi sani da suna Ɗan Habu Bawa da kuma 'yan bindiga wanda ke ɗauke da wani account ɗinsu a TikTok wanda aka ce aka rubuta Wargaje Zamfara 8, sun yi wani live video wanda a yanzu haka mun zo muku da bidiyon, za mu saka muku shi yanzu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. To ga bidiyon nan ku kalla domin jin yadda sojojin suka yi live video da wayannan 'yan bindiga.
Aibi a wuce haka.
Wargaje.
Kai, ya aka yi? Kai, ku kalla ni abin da kuke ban haushi, ba ku iya zuwa mai faɗa da Allah. Duk tsoro kuke ji, kwaran kwaza ba ku iya zuwa mai faɗa. A'a. Bura uba. A sha hayaki. Ni kaina ko in naɗa maka ita ne? Ko za ka taso in naɗo maka ita ne?
Kana ji na?
An saka naɗo mana.
Ina so.
An saka naɗo mana.
Ani ba mashayi ba ne.
Na ce kana ji na, kana ji na?
Uwar ba mashayi ba dai, ga mandula na a bakin ka ka buga ka ce kai ba mashayi ba dai.
Kana ji?
Ka gani abun da nake sha.
Kai da Allah can gashi nan ka buga mandula a baki kana kai ba mashayi ba dai.
To fa, a gaskiya dai lamarin ƙasar nan abin ya ci tura, inda ɗan bindiga zai iya fito da waya a cikin jeji izo ya kafa ta su yi live video da sojojin Najeriya wanda suke kare haƙƙin al'umma. Wannan abu ya ɗauki hankalin mutane da dama, wanda mutane suke ganin kamar da akwai sakacin gwamnati a cikin wannan lamari. Amma bai kamata a ce ɗan bindiga har zai iya ɗauko kyamara a jeji idan ga TikTok yana live video da sojoji ba. Mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan bidiyo da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuma muna yin duba da duk saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode.